Al'ummar musulmi a sassan duniya na ci gaba da gudanar da bukukuwan tunawa da ranar haihuwar Manzon Rahama Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karantar da tarihin manzo da koyar da ibadu bisa tsarin Musulunci su ne jigon abubuwan da ake gudanarwa a wajen bikin na Maulidi. Musulmai kan ƙawata wajen Maulidi da ado kala-kala masu ɗaukar hankali don girmamawa ga shugaba Sallallahu Alaihi Wasallam. Yayin bikin Maulidin dai akan kuma rera ƙasidun bege, sannan ana baiwa ɗalibai karatun da za su karanta su haddace kafin ranar. Tun kafin shigowar wannan wata dai al'umma kama daga yara, manya, maza da mata suka soma shirya tarukan Maulidin a sassan Kano. Ana kuma shafe tsawon wannan watan da wani ɓangare na wata mai biye masa cikin gudanar da bukukuwan na Maulidi.
Watan Maulidi ba a bacci sai raya dare.
A yau dubulan fanke da gurasa Ya kasance ciki zuma ansa.
Sai raya dare. Sai raya dare.
Dambu alkubur ga su masa.
Sai raya dare.
Sinasir biski a yau a tauna dan raya dare.
Duk inda ka kewaya a nan Kano dai ba dare ba rana, kana iya ganin yadda bukukuwan Maulidin ke gudana. Tarihin Musulunci ya nuna cewa ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ita ce aka haifi manzon tsira Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Mauludi sai mun yi mun ƙara don murnar watan da aka haifi Rasulu.
Eh, mauludi sai mun yi mun ƙara don murnar watan da aka haifi Rasul manzo.